Martaba. Mata da mazan mu yau muna taimaka marhaba, mu 'yan Najeriya ba ma iya manta ka ba, domin ayyukan da kai ƙasan nan ba su ɓuya ba, ka taimaki al'ummar ƙasar mu ta Najeriya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
Giwa ba ta kula da 'yan namomin dawa, ba ta kula hasadar magauta 'yan kokawa, domin ita kun sami abincin ta itatuwa, duk inda ta sa gaba magauta ba sa zuwa, sun san ba sa tare ta dan ba ta waiwaya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
Ni yanzu ga Shehu hankali na ya tattara, dan in ga teku ban zuwa gulbi na jira, in kuma ga Shehu ba ni jin wani ɗan kwagira, ba na yadda da cin amana ko yaudara, rai ya daɗe Shehu shugaba na mijin duniya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
Zo da shiri Shehu ga bakan damiya na yi maka, in ka karɓe ka tambarin yaƙi zan maka, yaƙi cinikinka ne da shi aka saba maka, to yau wannan ƙasa tana dab da ta hallaka, ‘'Yar'Adua yunƙura ka tallafi Najeriya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
Idan haka azzaluman ƙasa yau sun tsorata, sun ji Janar Shehu ya fito duk sun firgita, sun fara fita suna gudu har wasu sun fata. Don haka duk sanda gaskiya ɗaya ta tabbata, sai ka ga ƙarya dubu a turbuna ba kwalliya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
Yanzu ƙasa in ka lura an ɓata abubuwa, sai cin rashawa da cin amana a garuruwa, sai san cuta saboda zalunci yayi yawa. ‘Ya'yan Najeriya mu sha babbar induwa, mu ba da haɗin kai Janar ya kyautata Najeriya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
Yanzu ƙasar in ka lura an wargaza tarbiya, sai masha'a ka ce yawa sai sharholiya, sai san matsayi da san iyawa sai fahariya, sai mulkin da ne ‘yan adam ai musu ƙahariya, ba a kulawa da alhakin ‘yan Najeriya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
An ɓata zaman ƙasar mu gyara ya faskara, kullum Najeriya talaka ya ce takura, don ko tsadar abubuwa kan su ta tattara, kullum sai zolayar mutane sai yaudara, an shiga wasa da hankalin 'yan Najeriya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
In dubi matasan ƙasar mu sun ƙara sakandare, sun kammala jami'a akan ilimi sun kware, ga Ibo ga Yarba ga Bahaushe da Babarbare, ba su da aikin da za su yi kowane ɓangare, sai dai su fito suna ta gantali Najeriya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
In dubi matasan ƙasar mu sun ƙara sakandare, sun kammala jami'a akan ilimi sun kware, ga Ibo ga Yarbo ga Bahaushe da Babarbare, ba su da aikin da za su yi kowane ɓangare, sai dai su fito suna ta gantali Najeriya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
Yanzu matasa rawan nasara suke kwaikwaya, waƙoƙi sai irin na turawan duniya, duk al'adu irin na turawa sun iya, mu al'adun ƙasar mu kyawawa sun iya, ba su da sha'awar kace da su 'yan Najeriya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya Don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
An canza kuɗin ƙasar mu yau sun koma dala, an kai su ƙasar Amerika wansu a Ingila, an takura arzikin mu an bata mu'amala, an karya ƙasa an bar talakawa da wahala, Manjo Janar Shehu zo ka ceto Najeriya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
Dubi kuɗaɗen ƙasar mu yau ba su da martaba, ba wata kima gare su in ba na nasara ba. An ware daga arzikin ƙasa ba da sanin mu ba, amma kuma galibi mutane ba mu damu ba, ba mu da kishi akan ƙasar mu ta Najeriya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
An mai ƙasa kamar ana mulkin mallaka, in an cuce ka babu mai iya saka maka, sai kai kukan ka har hawaye bige maka, baka da mai hankicin da zai iya share maka, Allah ka mai tausayin mutanen Najeriya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
Adalci ya wuya ta gyara ya fassara, ai mulkin tausayin mutane ya gagara, kullun Najeriya talakawa na bara, masu kamantawa gaskiya sai ku yi hattara, dan ita Najeriya ƙasa ce ta mulukiya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
Yau talakawa suna cikin wahalar rayuwa, babu abinci gare su balle kuma zannuwa, babu abinci gare su balle kuma zannuwa, kullum tsari ake na tsadanta abubuwa, ko yaushe Najeriya farashi na hawa-hawa, duk daga ƙarshen ta dai talaka yake shan wuya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
Ga al'umma tana yawa dukan lunguna, ga asibitocin ma'an gina ba magunguna, ba ka da mai baka magani sai da jakunkuna, babu ruwan sha a ƙauyuka ba su da tituna, Manjo Janar Shehu ga mutanen Najeriya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
Ya Shehu ka taimaka a kyautata Najeriya, da talakawa su daina shan wahalar rayuwa. Ai mulki yaɗa arziki da zaman lafiya, dan an shaide ka kan shirin mulki ka iya, ba wani mai ja da kai a yau du Najeriya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
Idan ita Najeriya ƙasa sai mai arzuka, Allah ya baka martabobi da mubaraka, ga jama'a ko ina biranen ta da ƙauyuka, ‘'Yar'Adua Shehu yunƙura mun ga ta ɗaukaka, har ta wuce dukkanin sa'o'inta a duniya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman lafiya.
Idan an ce ko cikin ƙasashenmu na Afirka, ai ita Najeriya ƙasa sai mai ɗaukaka, ga ɗimbin arziki da Allah ya aje mata, ga iska ga ruwa a dajinta da tsaunuka, ga ni'imomi iri-iri daga Najeriya.
Allah ka baiwa Shehu mulkin Najeriya don kyautata arzikin ƙasa da zaman Lafiya.
Ai ta Najeriya tana da abin yalwata, babu dalilin da za a ce sai mun kuntata, dan ɗimbin arziki da Allah ya aje mata, da mun iya cin abin mu da sai mun hutata, babu talauci ƙasar mu, babu rashi ko ɗaya.
Allah ka bai wa Shehu mulkin Najeriya don kyautata.